Duk abinda ka gani a rayuwa, duk abinda ka gani a rayuwa, ka sanya addini a gabansa kafin ka kalle shi. Idan kaga zai bata addini, ka fita harkan abu. In kaga zai bata addini, ka fita harkan abu. In kaga zai bata addini, ka fita harkan abu. Shi wannan jin daɗi ne takaitacce, jin daɗi ne takaitacce, jin daɗi ne takaitacce. Karka yadda wata rayuwa, duk yadda aka juya da kai da iyalanka, karka yadda ku fita a rayuwar addini. Duk abin da Allah ya halatta muku a rayuwa na jin daɗinku da walwalarku, ku yi amfani da damarku da Allah ya halatta muku. Wala tansa nasibaka minad duniya. Amma karka yadda duniya ta ruɗe ka ka shiga cikin sabon Allah. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka ɗauko a rayuwa, duk abin da ka ɗauko a rayuwa, ka sa addini a gabansa kafin ka kalle shi. Idan zai taɓa maka addini, ka yi haƙuri da abu. In zai taɓa maka addini, ka yi haƙuri da abu. Ita rayuwar duniya, yadda ka san ka ƙyafta ido ka rufe, haka za ka bar duniya. Yadda ka san ka ƙyafta ido ka rufe, haka za ka bar duniya. Jama'a mun fahimta? Bari mu ba ku misali na wannan rayuwar. Wato ita rayuwar duniya, tsarin da Allah ya mata dama bai tsara ta wajen jin daɗi ba ne. Jama'a mun fahimta? Ita rayuwar duniya, tsarin da aka mata dama waje ne na aiki. Ka yi aiki, ka koma ka je ka huta. Amma a gun aikin ai ba da ka huta ba. Yawwa. Kun gane misali? Kamar kasuwa ce, ɗan kasuwa in ya fita ya tafi kasuwa, in dai yana son bacci a kasuwa sai dai maneji. Haka ne? To saboda kasuwa wajen nema ne. Ko dai ka samu na bacci akan kujerarsa, ko ya hau kan benci, amma ya miƙe ya wala sai ya dawo gida. Me yasa? Saboda kasuwa wajen nema ne. Bacci a kasuwa sai dai maneji. Jama'a mun fahimta? Kamar mutum ne ya tafi gona ya je aiki, sai kuma yana jin bacci, kaga sai dai ya nemi wata ƙasar wata bishiya, amma dai ya sake ya yi bacci a gona yadda yake so, sai dai ya yi maneji. To duk wanda yake so ya bacci a duniya ya yi maneji, amma wajen bacci na can. Jama'a mun fahimta? To wadda ya nace sai ya huta a duniya, to irin hutu ne na wannan misalin, ko a gona ne ya nemi wani ɗan kututture ya sa kansa, kaga dai hutu ba hutu bane. In yana so ya samu shimfiɗa mai kyau sai ya dawo gida. Jama'a mun fahimta? Wallahi haka rayuwar duniya take. Shi yasa aka kira ta sijinul mu'min. To amma wadda bai fahimci haka ba, shi sai ya ɗauka nan ne wajen hutun. Yadda ka san kasuwa wajen nema ne, gona wajen nema ne, to haka duniya wajen nema ne. Direba ne wadda sana'arsa tuki, idan ya fita shi da bacci mai kyau ai sai ya dawo gida. In dare ya yi sai dai ya ɗan gyara sit ya kwanta, amma ya ga shimfiɗa ya baje sai ya dawo gida. Me yasa? Saboda can ya tafi wajen nema ne. Jama'a kun fahimta? Wallahi duniya wajen nema ne. Aiki, duniya wajen aiki, inda damu koma nan ne wajen sakamako da hutawa in ka yi aikin da za ka huta. Jama'a mun fahimta? Saboda karka yadda wani abu a nan ya ruɗe ka, wani abu a nan ya ruɗe ka, ka ɗauka wajen da za ka miƙe kafa ne. Wani lokaci kana bacci za a zo a ja kafa, in an ja kuma ka tafi kenan. Saboda haka abinda Allah ya halatta maka yi amfani da shi.
Duk abin da Allah ya halatta maka, yi amfani da shi. Abin da Allah ya haramta maka, kame, ka ci gaba da aiki. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala.
لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Allah ya ce duk kyale-kyalen da kuka gani a duniyan nan, na ma duniya ado da shi ne, linabluwahum, don na jarraba bayina, ayyuhum ahsanu amala, waye zai tsaya yayi aiki mai kyau don gobensa, waye wannan kyale-kyalen za su ɗauki hankalinsa. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah shine ya halicci rayuwa, shine ya halicci mutuwa. Liko allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan yazo, wannan ya tafi, a mutu, a haifi waɗannan. Allah ce domin in gwada ku waye zai zama mafi kyautata ayyukansa. Liyabluwakum, domin ya jarabce ku, ayyukum, waye daga cikin ku, ahsanu amala, zai zama mafi kyautata aiki. Jama'a, mun fahimta? Rayuwar duniya kenan. Saboda ka dage, ka dage, ka dage, ka tsayu akan imani, ka tsayu akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka tsayu akan ayyukan alkhairi, ka tsayu akan addini. In ka mutu, to sai ka je ka huta. Duk waɗannan abubuwa da ake yi duka yaudara ne da ɓata lokaci.